بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya ga 'yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu damar isowa wannan safiya daga cikin lokutan da ake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin kwanaki masu albarka na Ramadan, wanda yake dai ba mu gushe ba a nan, muna nan Sunna TV. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare mana wannan manyan tashoshi namu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci waɗanda suka kashe dukiyoyinsu suka kuma yi amfani da tunani da shawarwari da ƙarfi don ƙoƙarin yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a duniya. Kuma Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye muna fitintinu da musibobin da muke ciki a wannan ƙasa, kuma Allah ya sa mu zama cikin yantattu daga wuta, yantattu daga azabar Allah duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin yantattunsa a cikin wannan wata na Ramadan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Muna tawassuli da kyakkyawan ayyukanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan mummunan musiba wadda ta ɗaure mu a cikin gidaje, ta hana mu zuwa sallar jam'i, ta hana mu zuwa ainihin sallar juma'a, ta hana mu ainihin tafsirai a cikin masallatai kamar yadda muka saba. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa tafsirin za mu gabatarwa a wannan shekara a cikin kafafen watsa labarai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta amfani al'umma fiye da ainihin wadda aka yi a cikin masallatai shekarun suka gabata. Kuma Allah ya ba mu ikon kasancewa cikin mutanen da suke wa'aztuwa da ainihin wa'uzzuka na Allah wanda yake turowa daban-daban daban-daban ga al'ummarsa. Ba mu gushe ba a cikin Suratul Baqara aya ta 58 da kuma 59, muna sharhinta saboda babban saƙon da take ɗauke da shi na jan kunne ga al'umma cewa a lokacin da mutane suka sa'a ma Ubangiji, to fa Allah subhanahu wa ta'ala yana taɓa su, kuma duk lokacin da ya taɓa su yana son su koma a gare shi ne dan ainihin ya yaye masu, kuma ya yaye masu na nan take, kuma ya yaye masu na nan gaba. Idan kuma suka taimaka suka bi Allah, Allah zai yaye musu na yanzu kuma da na nan gaba. Idan kuma suka ƙi, to Allah zai yaye musu na yanzu, amma ya shirya masu mafi tsanani na nan gaba, wato fitina mafi tsanani ta nan gaba. Don haka za mu sake jin wannan ayoyi daga shi mai karantawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا. وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة تغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Allah ya ce wa idh qulna udkhulu hadhihi alqaryata, ya ce ma ainihin Banu Isra'ila, Yahudu, Nasara suna dunkule a lokacin zamanin Annabi Musa, udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga wannan garin, fakulu minha haythu shi'tum, ku ci abin da kuke so a ciki. Kaga ni'imar ta samu. Wadkhul baba sujjada, amma ku shiga garin kuna masu ruku'u. Wa qulu hittatun, ku ce hitta, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunubanku. Kaga ga ainihin alheri ga kuma gafarar zunubi.
Wasa nazidul musinin, za mu ƙara mu suka kyauta daga cikin ku. Kaga ga gafar zunubai, ga alheri, ga shiga gari, ga komai. Amma matsala shine fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Fa baddala alladhina zalamu qawlan, wa'ina suka yi zalunci sai suka canza ƙaulan zance, ghayra alladhi qila lahum, ba zancen da aka ce masu ba. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i, sai muka saukar da azaba ga wanda suka yi zalunci daga sama, muka saukar da azaba bima kanu yafsukun, saboda abin suka kace suna yi na fasikanci. Kaga duk abu ya watse, ba dama da abu ya kammala. Ku shiga ku yi sujuda wajen shiga, ma'ana ku yi ruku'u, ku ce hittatun, ku ce Allah ya gafarta muku zunubanku, kuma za a gafarta zunubai, ga abinci, fakulu min haythu shi'tum ragadan, ku shiga duk abin da kuke so ku ci lami lahiya, sannan kuma za a yi muku ƙarin daraja, ƙarin falala da sauransu. Amma suka zo lokaci guda suka sa ma Allah, duk abin ya watse gaba ɗaya saboda fasikanci wanda aka saukar musu. Abin ya kai ƙarshe ma dai aka saukar da azabobi a kansu, wato adadi mai yawa suka mutu a wannan lokaci. To saboda haka akan wannan ne yasa ainihin muke bibiyar ayoyi a cikin surori mabambanta, wanda yake ainihin za mu ainihin koma a cikin suratu wato al'araf insha Allahu ta'ala, aya ta wato 134, walamma waqa alaihim rijizu. Dan mun dan fara bayanin ta a karatun da ya gabata ba mu kammala ba, wanda yau za mu kammala shi insha Allah ta'ala, duk dai a matsayin tambihi da misalai na al'ummomin suka gabata sun sa'a ma Allah, kuma Allah ya ɗauki mataki a kansu da fatan za su dawo zuwa ga Allah. Allah ce walamma waqa alaihim rijzu qalu.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك.
Ya Musa ne, ba ta kalili idan zaka wuce. Ya Musa da'u lana.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك. قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك.
La in kashafta anna rijza.
لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Falamma.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Walamma waqa alaihim rijizu, yayin da azaba ta hwada masu, qalu suka ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, udu lana rabbaka, kira mana ubangijin ka bima ahida indaka, saboda alƙawalin da a tsakanin ku da shi, la in kashafta annan rijiza, idan ka yayi mana wannan musiba, la nu'minanna laka, za mu iman da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma za mu saki bani Isra'ila muka kama muka sa su hursuna tare da kai. Falamma kashafna anhum rijiza, yayin da muka yaye masu ainihin wannan rijis, wato azaba, ila ajalin hum balighuhu idza hum yankusun, sai ga su sun warware alƙawali. Ibn Jawzi a cikin tafsirin sa Zadul Masir, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai alkhairi ya gafarta mashi, ya ce al isharatu ila sharhi al qissati, dan ishara akan sharhin wannan kissa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas da ya karanta wa'annan ayoyi yana wa ainihin tabi'ai sharhi akan abun da ya faru, sai ke cewa ja'ahum tufanu, wato ainihin tufanu ya zo masu su wa'annan mutane. Bari mu sake komawa, bari mu sake komawa. Yake cewa ja'ahum tufan, tufanu ya zo masu, fa kana rajul la yaqdiru an yakhruja ila dai'atihi, mutum ya kai ba zai ma iya hita zuwa ko ina ba, hatta khafu al-gharaqa, har suka ji tsoron nocewa.
Faƙalu, suka ce, ya Musa, du'u lana rabbaka yakashifuhu anna, ka ya dan Allah yaye muna wannan ainihin wato fitina din. Wa nu'minu bika, za mu imani da kai, wa nursila ma'aka bani Isra'il, kuma ainihin za mu ainihin saki banu Isra'ila tare da kai. Shikenan Annabi Musa fada alahu, sai masu addu'a. Faka shafahu Allahu anhum, Allah subhanahu ta'ala ya yaye musu wannan dufan din. Wa ambata lahum shay'an, ainihin tsiri ya tsira gare su. Lam yunbithu qabala zalika, Allah bai taɓa ba su amfanin gona irin wannan shekara ba bayan an musu dufan. Za mu zo mu ji bayanin ya sifar dufan yake. Fa qalu ci hadha ma kunna natamana, to ai wannan abu da muke fata kenan. Fa arsalallahu alaihim aljarada, suka bijire, sai Allah ya sake turo musu da fara. Fa akala ma ambatatil ardu, sai ainihin fara ta cinye duk abun da ƙasa ɗin ta tsira, fara ɗango. Wa qalu, suka ce, udu lana rabbaka, kira mana Ubangijinka. Fada'a, yayi addu'a, fa kashafa Allahu anhu, sai Allah ya yi musu wannan musiba din. Fa ahrazu zuru'ahum, ainihin suka tara amfanin gonansu, fil buyut, a cikin gidaje. To daga nan kuma sai Allah fa arsala alaihimul qamla ko alqummala, sai aka turo musu da kwalkwata. Duk wannan fitintunu ne, kaga ga ruwan sama, ga ruwa na tufanu, yani ga ambaliyar ruwa, sa'annan ga fara ta ce amfanin gona, da nan kuma sai ainihin aka turo da ainihin kwalkwata, wanda duk mu yanzu gaba ɗaya a duniya wuri-wuri ana samu. Da yanzu haka akwai fara da ake fuskanta a Afirka. To duk dai wannan ayoyi ne na Allah subhanahu wataala da yake nuna wajibi ne mu kuma mashi. Da aka turo ita wannan ainihin kwalkwata ɗin, fakana rajulu ya kharuju bi tahini asharati ajriba, mutum zai fita da ainihin kwatankwacin buhu 10 na niƙa ila raha, dan ya je a yi niƙa, ko jaka 10 ta amfanin gona dan ya je yi niƙa. Fala yara min ha thalathata aqfiza, amma kwalkwata za ta cika wannan amfanin gonar da ya zo, in dawa ce, in ma masara ce, in shinkafa ce, in ma menene, kwalkwata za ta cika shi. Ba zai ga ainihin tsaba na abinci ba kwatankwacin tiya 3 ko mudu 3, duk ya zama kwalkwata, duk kwalkwata ta koma mashi, duk ya koma kwalkwata, duk ya koma kwalkwata, ga ta na baki kirin a cikin ainihin buhuhuwa. Idan za a zuba a wajen niƙa, to sai dai a markaɗe ita ainihin kwalkwatar, ba dai magana a markaɗe a fita da gari ba. Subhanallah. Fasa'aluhu, suka ainihin roƙi Allah, suka roƙi Annabi Musa cewa ya masu addu'a. Yayi masu addu'a, amma duk da haka Allah ya yi masu kwalkwatar kuma ba su tuba ba. Da a san cewa ba abu mamaki ba ne idan corona ta zo ta wuce, mutane su kuma mabarna. Duk abun da aka yi a yanzu an riga an yi shi da maimai ne kawai. Daga nan fa arsalallahu alaihim ad-dafari, sana sai Allah ya turo musu kwaɗi. Walam yakun shay'un ashaddu minha, ba abun da ya tsanance su irin kwaɗi. Kanat taji'u ila al-quduri, kwaɗin suna zuwa ainihin wajen tukane, wa hiya tagali wa tafuru, ainihin tukane suna tafasa da ruwa. Fatulqi anfusaha fiha, kwaɗin su dinga tsalle suna faɗa a cikin tukanen. Fatufsidu da'amahum, su ɓata abincin, wa tudfi'u niranahum, kuma su kashe wuta da fitsari. Wa kanat dafadi'u bariya, duk da ainihin kwaɗi asalin su ainihin na tudu ne. Fa awratha Allahu ta'ala bardal ma'i wa thara, Allah ya hore musu sanyin ƙasa da sanyin ainihin ruwa. Za a kwaɗo a cikin turɗa, ya yi rami ya shiga, amma zafin ranar duniya nan ba zai halaka da shi ba. Ana yin ruwan sama kawai sai ga ya fara bullowa a cikin Jigawa. Kai ta mamakin da ina kwaɗon nan yake, yana na cikin ƙasa. Allah ya tsare saboda wancan aikin suka wa Allah. Kuma ila yawmil qiyamah fasalu, suka roki Allah subhanahu wa ta'ala, fa da alahum, Allah ya yaye musu wannan kwaɗi. Falan yu'minu, su imani ba. Fa arsalallahu alaihim dama, sai Allah ya turo jini kuma. Fajarat anharuhum wa qalbuhum dama, jinin su, zuciyarsu da ainihin koramunsu ya koma ainihin jini. Falam ya qadiru alal ma'il azabi, ba samu inda za su samu ruwa mai kyau su sha ba. Wa banu Isra'ila fil ma'il azabi, amma banu Isra'ila suna da ruwan su lahiyayye. Fa idza dakhala rajulun minhum yastaqi min anhari bani Isra'ila, idan ba kibde mutanen Fir'auna suka shigo ɓangaren banu Isra'ila don su sha ruwa daga ainihin rijiyoyin banu Isra'ila, Sara ma dakhala fihi daman, duk abin da yasa a cikin ƙwaryarsa ko yasa a bakin sai ya koma jini. Wal ma'u min bayni yadayhi wa min khalfihi safin azabin, ga ruwa gaba da shi lami lahiya, amma yana iba sai ya koma jini. La yaqdiru alaihi, bai da ikon amfani da shi. Fa qala fir'aun, sai fir'aun ya ce uqsimu bi ilahi ya Musa, Annabi Musa, ina rantsuwa da Allah na, ina rantsuwa da Allah na, kaga shi ma yana nashi Allah kenan. Uqsimu bi ilahi ya Musa la in kashafta anna rijza, idan ka yayi muna wannan ainihin rijiza azaba. Kaga ku kalli irin kalmomin Fir'auna, la in kashafta anna, idan ka yayi, ya kamata ya ce idan Allah ya yayi, amma sai da damira ga Annabi Musa, idan Allah ya yayi, kamata ya ce idan Ubangijinka ya yayi, ya fi sauƙi. Lanumin naka, za mu yi imani da kai, walau nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma za mu saki banu Isra'ila su ji ta da kai. Fada a Musa, sai Annabi Musa yayi addu'a, fa zahaba damu wa azaba ma'uhu, jini ya tafi, ruwansu ya koma mai kyau. Fa qalu, suka ce wallahi la nu'minu bika wa la nursilu ma'aka bani Isra'ila, mun rantse da Allah ba za mu yi imani da kai ba, kuma ba za mu saki ainihin banu Isra'ila ba. Dan bayani akan dufanu, Ibnu Jawzi shi ma ya sake faɗa ce fa arsalna alaihim dufanu. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya faɗa, wa Sa'id ibn Jubair wa Qatada wa Muhammad ibn Ishaqa. Wannan mutane manya, Ibnu Abbas, Sa'id ibn Jubair, Qatada, Muhammad ibn Ishaqa, duka sun fassara wannan aya, sun kawo tarihi, suka ce ya ce dakhala kalamu ba'dihi fi ba'd, duk sun ita baki a wajen kawo wannan kissa tare da magana wasu na shiga cikin magana wasu. Yace lamma amanati saharatu, yayin da ainihin wato masu sihiri suka yi imani lokacin da aka yi wannan muƙabala. Waraja fir'aunu magaluban, fir'aunu ya koma a matsayin an rinjaye shi. Aba huwa wa qaumuhu ila al-iqamata ala al-kufri wa tamadi fi sharri, sai fir'auna ya tsaya kai da fata, ya sake koma akan kafirci da kuma dogewa a cikin sharri. Kaga wato ko da mutane sun samu matsala, abu ne mai sauƙi ya zama a kashe su a wajen hujja, a yi musu, a sabka musu da azaba, amma kuma duk su kasa komawa a wurin Allah. Ga fir'auna shi ma bai koma a wurin Allah ba. Allah muke roƙo ya kare mu daga irin miyagun halaye da na fir'auna. Shikenan fataba Allahu alaihimul ayati, sai Allah ya bibiyo musu ayoyi daban-daban daban-daban daban. Wa akhadhahum bisinina wa naqasin min samarati, ya kama su da shekaru na fari da kuma rashin amfanin gona. Falamma alaja minhum bil ayati al arba'i, yayin da ainihin yayi musu mu'amala da ayoyi guda huɗu, al'asa sanda, wal yad da hannu, wasinina da shekarun fari, wa naqasin min samarati, ainihin rashin amfanin gona. Fa abau an yuminu, suka ƙin imani. Fada'a alaihim, sai Annabi Musa ya musu addu'a. Fa qala, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, inna abdaka fir'auna, wannan bawa naka fir'auna, ala fil ardi, yayi girman kai a bisa bayan ƙasa, wa bagawa ata, yayi girman kai, ya wuce gona da iri. Wa inna qaumahu qada naqadu ahadaka, mutanensa sun warware alƙawalinka. Rabbi Ubangiji, fa khudhum bi uqubatin, ka kama su da uquba, taj'aluha lahum niqmatan wa liqaumi izatan wa liman ba'dahum ayatan wa ibra. Abinda Annabi Musa yake kenan, ya ce ka kama su da azaba, mummunan azaba, wacce za ta zama azaba a gare su, sannan ga su mutane na ta zama ainihin wa'azi, sannan waɗanda za su biyo baya har ƙarshen duniya ta zama aya abun lura. Wanda fa abin da yake faruwa kenan. Duk wata azaba ta zo, to tana son ta zama mu aya ce a gare mu, sannan aya ce ga mutane suka gabata. Kuma duk wa'innan kissoshi da Qur'ani ya ba mu, da hadisai da maganganun salaf da suke ba mu, duk ba abin da ya kamata illa mu tsaya mu lura cewa ita fa musibun da muke ciki, Boko Haram a Najeriya, kidnappers a Zamfara da ainihin Kaduna da Daija da ainihin Sokoto da Katsina da wani ɓangaroruka na ainihin jihohin irin hasu ba shiga yanzu a Kwara, Allah ya tsare mu, da irin su Adamawa da waye da Borno, duk wa'innan fitintunu gaba ɗaya da ita wannan corona, an goyi irin wa'innan abubuwa makamantansu.
Yanzu kuma ana nanatawa ne, su can an yi musu ne don su kuma a wurin Allah, ba su kuma a wurin Allah ba, kuma abin ya zama fitina a gare su. To mu ma yanzu ga su fa, in kuma mu kuma a wurin Allah ba, ya kuma jama'a shugabanni a lura, in ba a kuma a wurin Allah ba, to fa wannan ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Wajibi ne mu yi amfani da al-asbab, al-akhdhu bil asbab sunna. Yawa, amma kar a dogara da hankalin kai da maganganu na arna waɗanda babu Allah a ciki kwata-kwata, mu koma ma Allah. To abin da ya faru kenan, gashi nan dai abin da suke faɗa. Wato Annabi Musa ya musu baka addu'a, ya ce ka kama su da azaba, su inda ta zan azaba gare su su Fir'auna. Sannan su mutane na musulmai banu Isra'ila ta zama wa'azi gare su. Sannan waɗanda za su biyo baya ta zama ainihin abun lura, aya a gare su. Shine fa ba'atha Allahu alaihim tufana, sai Allah ya turo musu tufan. Wa huwa al-ma'u, arsala Allahu alaihim al-ma'a, Allah ya turo musu ruwa. Wa buyutu bani Isra'ila wa buyutul qibti mushtabikatun mukhtalita. Abin mamaki shine gidajen banu Isra'ila da gidajen su kibda mutanen Fir'auna haɗe suke, kamar dai da kasan yanzu gidaje Abuja, ga gidan ƙarne, ga gidan musulmi, ga gidan Bahaushe, ga gidan Iyamuri, ga gidan Bayarabe, ga gidan Fulani, ga gidan Kanuri, ga gidan Bagobiri, haka a harhaɗe, haka abin yake a wancan lokaci. Famtala'at buyutul qibti, Allah sarki, sai gidajen kibda suka cika da ruwa, hatta qamu fil ma'i, har suka waye gari ba su iya zama sai dai su yi tsaye a cikin ruwa, wato ila taraqihim, zuwa ainihin wuyansu, ruwa bakin wuya. Wa man jalasa minhum garika, duk wanda ya ce zai zauna to shikenan ko zai noce, yawa zai noce. Walam yadkhul buyuta bani Isra'ila min al-ma'i qataratun, ba a samu koda digon ruwa guda ba ya shiga a cikin gidajen banu Isra'ila. Wara kadal ma'u ala ardihim la yaqdiruna an yahrusu, ruwa suka zauna a garin su da ƙasar su, ba su da ikon yin noma, wala ya'maluna shay'an, ba za su yi wani aiki ba kwata kwata. Wadawama zalika alaihim sab'ata ayyamin, haka ruwan suka zauna tsawon kwana 7, mina sabti ila sabti, daga ainihin Asabar zuwa wata Asabar, ba shiga ba fita. Shi da ƙarshe kuka ji an roƙi Allah subhanahu wataala ya yaye musu wannan azaba din. Dan haka wannan azabobi jeri da jeri da Allah yake kawo masu, Allah ya ce ya turo masu tufana, wato ruwa, ya turo musu fara, ya turo musu kwalkwata, ya turo musu kwaɗi, ya turo musu ainihin jini. Allah ya ce ayatin mufassalatin, amma fastakbaru, suka yi girman kai, wa kanu qawmun mujrimin, suka kasance mutane ne wato ainihin mujrimai masu mummunan lahi. To babban abin da ake tsoro shine abin da ya faru gare su, shine at-tadmirun nihai li Fir'auna, wato kifewa ta ƙarshe. Dama in ba ku manta ba, ya ku ƴan uwa masu sauraro da kallo, kun ji cewa ka'ida ta azaba ta Allah idan ya tashi kawo mu bayansa, yana kawo musu ne don su koma gare shi, su tuba, su bi umarni, su ainihin hannu daga hane-hane. Idan ba su tuba ba, to shi kenan Allah zai iya ɗauke azabar. Idan ya ɗauke azabar, to zai sake mamaye su da wata wadda ba su samun mafita kwata-kwata. To abin da yanzu muke tsoro kenan Najeriya da sauran duniya ma gaba ɗaya. Duniyar musulmi yanzu abin da muke tsoro kenan, at-tadmirun nihai, rushewa ta ƙarshe. Ga rushewa ta ƙarshe bayan an sauka da addama, dufana waddama, dufana wal jarada wal qummala wal dafadi'a waddama da sinina da waye, duka an kama su duka. In an yi wannan a ɗan girgiza su, su ɗan dawo, su ce a roƙi Allah, su yi alƙawari, su tayar da sauransu. To da ƙarshe ya Allah ya masu, shine Allah ya ce fantaqamna minhum.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Fantaqamna minhum, muka yi masu azaba. Fa aghraqnahum fil yawm, muka notar da su a cikin teku, bi annahum kadzabu bi ayatina, dan cewa su sun karyata ayoyinmu. Kaga Allah bai nutsar da su a teku ba, aka tashe su aiki gaba ɗaya, sai saboda sun karyata ayoyin Allah. Wa kanu anha gafilin, sun kasance suna rabkani game da ayoyin Allah. Jama'a, ku kalli maganar nan, ku kalli irin gwagwarmayar da aka yi da Fir'auna. Eh, An turo musu sinina, an turo musu naqasu min amwali, an turo musu kaza. Daga nan aka dawo aka turo su tufana, wal jarada fara, wal kummala qiya, wad dafadi'a kwaɗi, waddama jini, duka wannan bai yi ba. Da ƙarshe Allah ce kai ku tafi. To muna tsoron irin wannan, shine at-tadmirun nihai, rushewa ta ƙarshe kawai, kora ta ƙarshe. Wallahi tallahi mai hatara ya kushewa gaba ne, ku hatara. Ku ne muke bi, idan kuka ce mu yi mu yi, idan kuka ce mu bari mu bari dole. Wallahi kar ku ja mu ku kai mu cikin at-tadmirun nihai, rushewa ƙarshe, kora ta ƙarshe da Allah. Su Fir'auna da abun ya kai inda ya kai, wa'azin bai yi kawai Allah ce kai ku tafi kawai. Shine fantaqamna minhum wa aghraqnahum fil yam bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha gafilin. Kuma duk lokacin da Allah ya yi azaba sai ya ce saboda kaza. Duk lokacin da Allah ya yi azaba ga wasu mutane sai ya ce saboda Allah, saboda kaza. In azaba ta ainihin jan kunne ce sai Allah ya ce saboda kaza. In azaba ta ƙarshe ce ta halakawa ce gaba ɗaya sai Allah ya ce saboda kaza. Allah ba azalimi ba ne. Wa ma Allahu bi zallami lil abid. Wa awrathna al-qauma.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه.
وقومه، فرعون وقومه.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Allah ya ce wa awrathana alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha. Allahu akbar. Allah ya ce sai muka gadar ma mutane masu rauni maɓullar rana da in take faɗuwa. Allati barakana fiha, wanda muka yi arziki, wanda muka yi albarka a gare ta. Su ne mutanen Banu Isra'ila masu rauni. Aka tumɓuke Fir'auna tumɓukewa ƙarshe, da shi da sojojinsa, da dawakinsa, da giwayensa, da raƙumansa, da makamansa, aka murtuƙa su a cikin ruwa, aka hallakar da su gaba ɗaya. Shi kuma aka fidda shi yana can, yanzu haka yana Misira, in kana so ka je ka kalla. An gama da su gaba ɗaya kawai. Yanzu Allah ya gaji kawai, ya gama da su kawai, shikenan. An ta yi musu ɗaurin talala, an ta yi musu ɗaurin talala, a ɗan zungure su su sha wuya don su dawo ba su dawo ba. A zungure su su sha wuya don su dawo ba su dawo ba. A zungure su su sha wuya don su dawo ba su dawo ba. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin, duk su dawo ba. Daga gashi aka ce kai ku tashi aiki kawai. Ƙasar da suke rungume da ita, mulkin wato ainihin bila ɗin da suke da ita, da ƙasar Mali da komai duka, Allah ya ce an danka Banu Isra'ila. Ga su, su ne masu rauni. Masharika da wa magaribaha allati barakana fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna. Kalma kyakkyawa ta tabbata ga ainihin Banu Isra'ila bima sabaru, saboda sun yi hankuri. Da haka ya ku 'yan siyasa masu kirki, wanda kun san a cikin zuciyarku kuna da kirki, mutanen kirki ne, Allah kuke nuhi, saboda Allah kuke siyasa, saboda taimakon addinin Allah kuke yi. Ya ku masu kuɗi, 'yan kasuwa waɗanda kuka san dan Allah kuke yin aikinku, don Allah kuke neman kuɗi. Ya ku malamai waɗanda kuke yin karatu don Allah, kuke karantarwa don Allah. Ya ku jami'an tsaro da kuke tsaro don Allah, don taimakon addinin Allah da taimakon ƙasa da bin tsarin Allah. Ya ku 'yan jaridu da kuke yi don Allah, don Allah kuke abunku, don Allah kuke yaɗa labari don taimakon al'umma da taimakon addini, ba don ɓarna ba. Ya ku duk inda kuke yi don Allah, maza da mata, kada mu karaya, kada a karaya, kada a karaya. Kamar yadda Annabi Musa ya ci baƙar wahala, aka sha gwale-gwale, daga ƙarshe Allah ya ɗauki ƙasa ya danƙa ma Annabi Musa da jama'arsa Mu ma in Allah ya yarda, waɗanda muke ƙoƙarin yi don Allah, Allah subhanahu wataala zai danka muna ƙasa. Wallahi tallahi Allah ba zai bar ɓarna ta ci gaba ba. Kun dai jiya da Allah yake abubuwansa, a zungure su nan a ce ku dawo, su dawo ba, a zungure su nan da ƙarshe Allah ce kai ku tafi. To wa'innan azzaluman da suka hana ƙasar nan ɗagawa ta Najeriya, wallahi suna da ranar ƙarshe. Ko muna raye ko muna mace, wallahi tallahi suna da ƙarshe. Akwai lokacin da Allah zai ce kawai ku tafi kawai. Ha, to gashi mun karanta. Ai dai wannan magana magana ce wadda ba magana ta a ciki, magana ce ta Allah wadda manya-manyan malaman sahabban manzan Allah suka ainihin suka fassara da ainihin tabi'ai. Wannan magana take abin da yake kenan. Wa dammarna ma kana sun fir'aunu, abin da duk fir'auna yake aikatawa muka lalata shi gaba ɗaya. Wa ma kanu ya'rishu. Masharik al-ardi wa magharibaha, malamai sun yi saɓani akan menene ake nihi, shin duk duniya ake nihi ko dai? Wasu malamai sun ce duk duniya ake nihi, wasu ka ce a'a, kamar irin wato ainihin Imam Ibn Jazari, Ibn Tabari, al-Imam Ibn Jarir Tabari da Ibn Kathir da ainihin Qatada, wato sun ruwaito daga Qatada da Al-Hasan al-Basri, dukan sun ce Sham ake nihi, ƙasar Sham ake nihi. Wannan na daga cikin nasosan da muke ƙoƙarin mu fasara waccan aya. Waccan ayoyi da muka karanta guda biyu mabuɗi ne na karatunmu na wa'azi. Mun rinjayar da batun wa'azi ɗin a wannan lokacin kafin mu wuce wannan ayoyi masu wa'azi. A cikin suratul Zukhruf ma an kawo bayanin Fir'auna. Kun san an sha gwagwarmaya da Fir'auna, an kawo bayani, kuma dukkan shi za mu ɗauki darasi mu haɗa shi da wannan corona da ɓarayin Zamfara da ainihin 'yan Boko Haram da suke fitinan mu, duk mu zo mu haɗa su, za mu ga cewa abun yana da alaƙa da punishment da discipline da Allah subhanahu wataala yake mana dan mu koma a wajensa. Idan ba mu koma ba, ha, idan Allah ya waiwayo, wallahi an shiga uku. Domin wato za a yi at-tadmirun nihai ne. Idan Allah ya dawo, to za a yi mara kyau ne gaba ɗaya, domin zai tada mutane gaba ɗaya ne kawai. Gashi nan misalai Allah subhanahu wataala ke faɗa a cikin suratul Zukhruf aya ta 46 zuwa ta 55: wa laqad arsalna Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Wa laqad arsalna Musa bi ayatina, mun turo Annabi Musa da ayoyinmu, ila fir'auna, zuwa Fir'auna, wa mala'ihi, da mutanensa. Faqala, ya ce shi Annabi Musa, inni rasulu rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin talikai. Ka dai wa'azi dai ana yi, ga Sunna TV, ga Wisal Hausa TV, ga Manara TV, ga Afirka TV, ina wani tibuna na sunna ta Annabi Muhammadu, ba abin suke yi sai tura saƙon Allah da manzan Allah. Ka gani aikin sahabbai, aikin manzanni kenan fa, shine aikin manzannin fa. An turo ainihin manzanni, an turo Allah, Allah ya turo Annabi Musa da Haruna zuwa Fir'auna da ainihin mutanen Fir'auna, suka ce mu manzannin manzon Allah ne zuwa gare ka, ka yi kaza, ka bar kaza. Kamar yadda malaman suna aikin su kenan a cikin Ramadana. Idan an hana taro a masallaci, Allah ya ba mu kahohin watsa labarin za mu turawa kuma a gani. Allahu akbar. To bari mu ji falamma ja'ahum.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Falamma ja'ahum bi ayatina, yayin da ya zo masu wato da ayoyinmu, idahum minha yadhakun, sai ga suna dariya. Suna dariya Annabi Musa da ayoyin Annabi Musa da ya zo, suna dariya. Suna dariya hannu, suna dariya ainihin sanda, suna dariya gashi nan shikenan. Yauwa, kamar yadda dai yanzu wasu da ake kira manya suke dariyan malamai. Wallahi tallahi, ya ku malamai, in ku sani in ba ku sani ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, wa'innan mutanen da muke kira manya manyan mu, wallahi mafi yawansu dariyar mu suke. Ku da an malaman mu da mu ɗaliban ilimi, wallahi tallahi dariya ake. In kai kana can ƙauyen kuma ka sani, to muna tsakiyar birnin Abuja ne, mu muke ganin kai ga kari. Mutane ɗaiɗaiku ne masu son Allah da Annabi Muhammadu, manya-manyan nan ɗaiɗaiku ne. Su ne Allah ya haɗa mu da su, muna gode masu kuma muna ƙare masu addu'a ta alkhairi. Ɗaiɗaiku. Sai kaga kana da mutane sama da 1000, amma bai wuce ƙwaya ɗaya, biyu waɗanda Son Allah da Annabi Muhammadu ba. Manyan nan dariya malamai suke yi, sun raina malamai. Malami bai da wata kima a gare su, yadda kasan su Fir'auna sun yi dariya su Annabi Musa, haka waɗannan mutane suke dariyan malamai. Ba komai ba ne malami wallahi a gare su, ba komai ba ne. Allah Ubangiji muke roƙo ya shirya mu. To mu je gaba, ma nurihim.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Haka ne.
وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Wa ma nurihim min ayatin, Allah ce ba za mu nuna musu wata aya ba, illa hiya akbaru min ukhtiha, sai wacce za ta biyo baya ta fi girma bisa ga waccan yar uwarta. A kula na intabihu, intabihu, hannunku mai sanda jama'a, hattara dai, hattara dai. A duk lokacin da Allah ya turo wata fitina a matsayin aya, to wanda za ta zo bayan ta sai ta fi girma. Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbar min ukhtiha. Ba mu taɓa nuna musu aya ta fitina ko ta azaba ba sai face ta ta baya tsanani, wadda ta wuce he wadda za a yi yanzu, to ta wadda ta wuce wahala tsanani. Illa hiya akbaru. Wa akhadnahum bil azabi, da ƙarshe muka kama su da azaba ta ƙarshe, la'allahum yarji'un. To wannan ma karama karama azaba ce dan su dawo, domin kullum akwai azaba dan a dawo, akwai kuma ta nanakewa, akwai ta tumbukewa gaba ɗaya, akwai ta halakawa gaba ɗaya, an tashi mutane aiki gaba ɗaya. Kaga da la'allahum yarji'un, dan su dawo. Wa qalu.
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Wa qalu, suka ce, ya ayyuha sahiru, kaje suka kira Annabi Musa, ya kai sahir, wato ainihin mai sihiri, ud'u lana rabbaka, kira muna Ubangijinka, bima ahida indaka, saboda abin da a tsakaninku da shi na alƙawari, innana lamutadun, za mu shirya. Falamma.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Falamma kashafna anhum al'azaba, yayin da azaba wato muka yaye musu azaba, idahum yankuthun, sai ga su sun warware alƙawari. Yawa, ya ayyuha sahir, ya ayyuha sahir, sahir, ya kai mai sihiri. Amma da a kira Annabi Musa ya Rasulullahi, a'a, sai dai ya ayyuha sahiru. Wulakanci, asalin a wulaƙanta mai wa'azi daga kafiran suka gabata ne, kuma a yanzu ɗabi'ar ɗaya ce, nafsu shai. An gane ai, shikenan. Wana da Fir'aun.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Wana da Fir'aun, Fir'aun sai yayi kira, ya kira babban taro na ƙasa, ya kira mutanensa, faƙala, ya ƙala, ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane, alaysa li mulku Misra wa hadhihi lanharu tajri min tahti? Ba ni nike da mulkin ƙasar Misra ba? Wannan ƙorama ta Nilu da sauran ƙoramu ba tana gudana ƙarƙashi na ba? Dan yasa an jawo ma Nilu har a cikin benensa ta bi ta wuce. Afala tubsirun, ba ku gani shin, ba ku gani irin girman da nake da shi? Mu je gaba.
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Am ana khairun, kai ni ne mafi alheri, min hadha allazi, bisa ga wannan, huwa mahinun, walakataccen mutumin, wala ya kadu yubi, bai ma iya yin bayani a gane. Kusa Alai Musa an ce yana da matsala a harshensa, bai ma iya magana a gane, mai tsamin baki. Am ana ya zo kamar da tambaya ne, amma Ibnu Jarir Tabari da Ibnu Kathir da Qurtubi da Ibnu Jauzi da Ibnu Abi Zamanina, duka waɗannan mutanen gaba ɗaya sun tafi da su da wasu cewa am a nan bi ma'ana bal, ma'ana bal ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubiyin. Ni ne nahi wannan mutum wanda yake walakantacce. Wa ake kira walakantacce? Annabi Musa. Wa ake cewa mai tsamin baki? Annabi Musa. Wannan ɗabi'a ce ta manya, rena malamai.
Rena malamai. Kuma ku sa idanu ku gani, hatta shi kanshi malamin idan ya kai wata martaba yana rena malamai yan uwansa. Malami ne abokin wa'azi, abokin darasi, abokin qala Rasulullahi, qala Allah, qala Rasulullahi, amma idan ya hau wata martaba yakan katse hulɗa da malamai, yakan rena malamai. La haula wala quwwata illa billah. Allah kare mu da fitina. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu. Wannan ba laifi ne, kuma Allah ba zai bari ba. Laifi ne, laifi ne, Allah ba zai bari ba. Allah ya ce falaula.
فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Sai Fir'aun ya ce falaula ulqiya, me yasa ba a jeho mashi alaihi asawiratun ko aswiratun min zahabin, munduwa mundaye na zinari, aw ja'a ma'ahul mala'ikatu, ko kuma mala'iku su ne bodilan nashi, muqtarinin, suna tare da shi, suna take mashi baya. Me yasa ya fara suka Annabi Musa kenan? Ya ku jama'a, ayi hattara da sukan malaman sunna. Wallahi duk wanda yake sukan malaman sunna bai gamawa lahiya. In za ka soki wani malami dan ya ci amana ka, tunda ba ma'asumai ba ne, wannan shi ke sai ka ce wanda ya ci amana ka, ko wani yayi kaza da bai dace ba, amma shi ma ka ruwa mai asiri, ruwa ba ilimi asiri ne. Ka je ka ja hankalin da cewa wani abin da kai bai dace ba yafi, saboda abin da yake ɗauke da shi na ilimi, kuma ba ma'asumai ba ne. Babban matsalar da Allah subhanahu ta'ala ya sa malamai kenan, ba ma'asumai ba ne, ba a kare su daga, suna iya yin laifi ko wani iri suna iya yi, amma suna ɗauke da wani wato guzuri da kai ba ka ɗauke da shi, wanda idan da za su daina aiki gaba ɗaya duk duniya za ta koma kafura gaba ɗaya. To da haka dole ne a lura da su, kuma a lura da haƙoƙansu, a lura da maganganunsu, ba 'yan hayaniya ba ne. Wannan shi ne. Sai Allah subhanahu ta'ala ce wai sai wannan ce me yasa ba za a zo mashi da ainihin aswiratun ba, a ga kuɗi, a ga kuɗi ƙasa, a ga zinari, a ga manya-manyan motoci, kuma da mala'iku muqtarinina. Fastakhaffa qaumahu.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Fastakhaffa qaumahu, mafi yawan malaman larabci da malaman tafsiri sun fasara fastakhaffa ma'ana istafazzahum wa hayyaja ghadabahum, ma'ana ya ainihin fusatar da jama'arsa, ya caza su, ya tunzura su a wajen gaba da Annabi Musa da ƙin Annabi Musa da ƙin musulmai gaba ɗaya. Wannan ya kamata duk wani wanda ba musulmi bai ji wannan, cewa wallahi duk mutumin da ya tasa malaman addini gaba da lalatar da mutuncin masu kishin addini da matsa masu, ya jira ainihin narkewa ta ƙarshe daga Allah, sai Allah ya narka shi. Falamma asafuna.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
To, abin da ake tsoro kenan. Karasa ayat.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Ai abin da ake tsoro kenan. Shi a dalili kullum muke ta bayani akan matsalan nan. Wato ita azabobi na Allah maratibu suke da shi. Jarabawa ta Allah, musibu, ciwalwata, faɗace-faɗace, rashin kwanciyar hankali, hatsaniya tsakanin fati da fati, kaza kaza, duk irin wa'innan abubuwa na fitintunu da suke hana mutum kwanciyar hankali suna da matakai-matakai daga Allah. Akwai signal da yawa. Ai maka signal dan ka gyara, ai ma signal dan ku gyara, ai ma signal dan ki gyara. Irin wa'innan signal suna nan da yawa. Duk su ne aka wasu Annabi Musa, Fir'auna a zamanin Annabi Musa. Fa asna alaihim al-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin, amma fastakbaru. Sai aka zo da ƙarshe, gashi nan yanzu ƙarshe. Allah ce falamma asafuna, yayin da suka fusatar da mu, suka ba mu haushi, in taqamna minhum, kawai sai muka yi musu azaba ta ƙarshe, fa aghraqnahum ajma'in, muka lotar da su, muka nutsar da su a cikin teku gaba ɗaya, kamar yadda ainihin ayoyin suka gabata kenan. Faja'alnahum salafan ko sulufan, muka maishe su salaf, bi ma'ana waɗanda suka rigaye ku In ƙarhi da kake magana, to ai Fir'auna ya fi ƙarhi. In mulki kake magana, ya fi ka mulki. In jama'a kake magana, ya fi ka jama'a. In kuɗi kake magana, ya fi ka kuɗi. To sai su zama salafan, abun lura, wa matsalan, kuma su zama misali da ayoyi lil akhirina, ga mutanen da za su zo nan baya. Don haka asali da hikimomi na turo coronavirus a wannan zamani namu, da Boko Haram, da ainihin yankin nafas, da ainihin sauran abin da ya shahi masu fashi da makami, masu shatu shanu, asalin wannan duka idan an ce su wani suka yi kirkiro su kaza su kaza, duka daga Allah ne. Kuma duka asalinsa jan kunne ne, signal ne. Babbar idan ta zo, ba wanda zai iya magana. Yawa, ya kamata a fahimci wannan. Babbar idan ta zo, wallahi ba ma wanda zai iya magana. Ba magana batun social distancing ake ba, ba magana batun kar a sha hannu ake ba, ba magana a sa takunkumi ba ne ake, ba magana a zauna gida ba ne, ba magana a rufe masallaci ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka yi sakaci babbar ta zo ko, wallahi tallahi ba wanda zai ba labari. Ku kalla fa, mutane ne waɗancan, kuma mutane, mu kuma mutane ne. Kuma waɗancan suna da masu wa'azi, mu ma haka ana wa'azi. Waɗancan suka ƙi, aka lashe su gaba ɗaya, kuma mu a ce kuma a ƙi, kuma har sai Allah ya bar mutane? A ba zai yiwu ba. Sunna Allah ƙwaya ɗaya ce, la ta tagayyaru abadan. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya kare mu, ya kuma azurta mu da abin da yake daidai. Akwai wasu ayoyin da suke da sharhi akan wannan matsala, wanda arzikin ya riga ma ya samu, kwanciyar hankalin akwai ta, komi gashi lami lahiya, amma da aka zo aka sa'a ma Allah, al'amari ya yamutse. Ya kamata jama'a ku lura da sabon Allah nan. Yanzu mun rihe Abuja, duk gidajen mata an rihe, duk hotel an miyagun wurare an rihe, wurin kiɗa da rawa an rihe, shaye-shayen giya an rihe, komi an rihe. Yanzu ana dawowa shikenan sai a sake buɗewa, komi ya koma normal. Ya kamata ku lura. Wannan magana muna faɗa ne a matsayin amana ta Allah. Mun san muna tsammanin abin zai muku nauyi, amma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan. Duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita. Gidan giyan da aka ruhe a yanzu, a ruhe shi har abada. Shine kawai saƙon. Gidan kiɗa da gidan batsa da aka ruhe, a ruhe shi har abada. To wannan shine cikakken maganin corona da ainihin yayar corona da ka iya zowa a sakamakon saɓon Allah rabbul alamina. Duk wani barna da aka hana a yanzu, to a hana. A buɗe masallatai, a ci gaba da karatun addini da karantarwa da salloli. Wanda suke kiritoci a ba su je su ta abinsu. Ko zamanin manzo Allah ba hana su ba. Ba wanda ya hana kirista je abinsa. Dan la ikraha fi dini tana nan. Yawa, qad tabayyana rushdu min al-ghayy tana nan. Yawa, amma wurin barna, wanda za a yi barna guraren tsafe-tsafe, waɗanda saboda suka ɗaure ma ainihin Boko Haram gindi, a kwakulo su a hukunta su. Waɗanda suka ɗaure ma ainihin ‘yan ta'adda gindi a ɓangaren Zamfara, a kwakulo su a hukunta su. Ko sarakuna ne, ko ma malamai ne, ko waye ma yake da hannu, a kwakulo su a hukunta shi, shine za mu samu zaman lafiya. Akwai wata ƙasa a cikin ƙasar Yaman, a yanzu a cikin ƙasar Yaman ana kiranta Saba'i, wanda ina ganin bayanin mu kila ba zai isa ya wato mu gama abin da ya kamata mu faɗa ba. Yana da kyau mu ɗan shi hida kaɗan. Wannan ƙasa ta Saba'i wata ƙasa ce wadda idan muka zo karatunta za mu ƙara jin cewa ina ganin yanzu a duniya babu irin wannan ƙasar. Amma a lokacin suna cikin hayyacinsu mai kyau, ba su tsokani Allah rabbul alamin ba. Aka tura musu manzanni ɗaya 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 har manzo 10 wani abu, yana kiransu zuwa ga Allah. Asalin garin yana da ainihin wani ƙaton madatsar ruwa, ma'ana dam, wanda sarauniya Bilkisu ta yi masu tsakanin tsaunuka. Kun san al'ada ta tsauni da tsauni, idan suka jiƙa suka ba da ruwa, suna ba da ruwa a ɓangaren luguna. Ana saboda zafin ɗumi na ainihin tsauni, to in ya jiƙa da ruwa, to ana samun, musamman idan sahara ne, ana samun amfanin gona fiye da ko'ina. To wannan ƙasa ta zama misali wadda Allah tabaraka ta'ala sai da ya jinjina ma ƙasar.
Kyan yanayin iska, kyan yanayin ita turbayar, kyan amfanin gonar, ƙasar babu sauro, babu ainihin kunama, babu kiyashi, babu tururuwa, babu gazanzami, babu kwalkwata, ba macizai, babu ɓerarraki, duk wani abin da ka san yana cutarwa babu shi. Amfanin gonan idan ya zubo kamar irin su mangoro, irin su apple, irin su ayaba, ire-iren su gwaba, duk wani abu da ka sani wanda shike mai kyau ne, in ya zuba ƙasa sai dai ya bushe, amma ba dai a ce wani kwaro ya ci shi ya ruɓe ba. Babu jemagu, ba duk wani abin da ka sani ƙasar, wato wata irin gari ne in dai kana neman gari wanda ya kama da aljanna to sai dai ƙasar Saba'i, amma a wancan zamani. Da haka ya koyar al'ummar musulmi mai hatara. Wallahi tallahi duk wani abin da ka sani a yanzu wanda kake gani ko na daɗin duniya, to an yi wanda ya wuce shi a da, amma da suka tsokane mai duka Allahu Rabbul Alamina ya yi gaje-gaje da su. Bayan ya man signal ta ɗaya, signal ta biyu, signal ta uku, daga ƙarshe Allah ya darkake su. Ba abin da muka yi su, mu bayan Allah ne, su ma bayi ne. Wajibi ne mu koma mu shiga cikin taitaye mu. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu zama na gaba, za mu shiga wannan aya. Ita ma duk sharhi ce akan waɗancan ayoyin guda biyu, dan ya ƙara hitumu da misalai na cewa halin da muke ciki a yanzu warwarewa shi shine Allah wanda ya jefa mu a cikin halin. Ba magana wai America ta kirkiro ba, ko kuma a Ingila ta kirkiro, ko ina ta, duk wannan aje shi gefe, musiba ce daga Allah, kuma warware ta sai dai shi Allah. Kuma mu yi hattara kar mu je mu kilu ta jawo bau, domin corona idan ta wuce ba mu koma a wurin Allah ba, to idan yayar corona ta zo ko uwarta ko kakarta, to ba wanda zai iya magana kuma. Muna roƙon Allah ya kare mu, Allah ya shirye da mu, ya shirye shugabannin mu, ya dora su akan abin da zai amfani mu duniya da lahira, shirye da tarbiyyar ƴaƴanmu da matanmu, ya shirya al'ummar musulmi, ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya raba mu da rabe-rabe. Allah subhanahu wataala ya dawo da waɗanda suke akan bid'a su bar bid'a su dawo akan sunnar Annabi Muhammadu da hikima ta samu. Kuma Allah ya ƙara mana ikhlasi, ya ƙara mana fahimta, ya ƙara fahimtar da mu sunna ta Annabi Muhammadu, kuma ya ƙara taimakon masu taimakon addinin musulunci, ya ƙara sanya mu wa'innan tashoshi namu su ainihin Sunna TV su mara sauransu albarka, kuma ya sa abin da ake zama cikin mizani na hasanati wasu ke ɗauka wannan nauyi. A nan za mu tsayawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.